Darasin farko a cikin wannan littafi shine alkalam. Alkalam, zance ko magana, ko kuma aljumla. Jumlan da za ka haɗa shine alkalam. Kalam da za ka gina shine jumla. Wannan kenan. Alkalam shine jumla. Zancen da ka ba da ya ba da fa'ida shine jumla. Jumlan da ka gina ta ba da fa'ida shine alkalam. Alkalam huwa lafzun murakkabun mufidun bil wad'i. Shi alkalam shi lafazi ne murakkabi. Lafazi ne murakkabi wanda ake yin tarkibinsa, mufidun kuma wanda ya ba da fa'ida, bil wad'i ta hanyar, wato bil wad'i a yaren Larabci. Bil wad'i a yaren Larabci. Okay. Alkalam huwa lafzun murakkabun mufidun bil wad'i. Shi alkalam shine dukkanin lafazin da aka yi tarkibin sa ya ba da fa'ida bil wada'i ta hanyar yin amfani da yaren Larabci. Ok, bil wada'i kuma zai iya kasancewa ta hanyar bin dokokin Larabci, wato a sanya kowane kalma a mahallinta ba tare da an canja mata guri ba. Wannan shine abin da ake kira da tarkib a nan, shine abin da ya kasance wato aktsaru min kalima, abin da ya tashi daga kalma guda ɗaya, abin da ya fi kalmomin da suka fi kalma ɗaya, tun da kan kalma biyu, shi ne tarkib a nan. Murakkabun mufidun bil wadi, wanda aka yi tarkibinsa, wato aka haɗa kalmomin da suka wuce guda ɗaya, aka haɗa su bil wada'i ta hanyar sanya kowane kalma a mahallinta na yaren Larabci. Ok. Wa aqsamuhu thalathatun, karkashe karkashensa guda uku ne: ismun wa fi'lun wa harfun ja'a li ma'ana. Suna da fi'ili da harafi wanda ya zo akan ma'ana, wato harafin wanda ya zo akan ma'ana. Imam al-Hariri ya faɗa ismun wa fi'lun wa naw'uhu alladhi alayhi yubna ismun wa fi'lun thumma harfu ma'ana. Okay, harfu ma'ana, harfun, akwai harafin kala biyu ne: akwai wanda yake da ma'ana, akwai wanda ba shi da ma'ana. Muka ɗauko hurufin hija'iyya, to su ma huruf ne, haraf ne. Alifun, ba'un, ta'un, fa'un, jimun har zuwa ya'un huruf ne. To ba hurufin hija'iyya ba, harfin ja'a li ma'ana, harfan da ya zo da ma'ana, wato irin huruful jar su an, ila, ala, min, fi, hurufin nasb allan, izan, kai, huruful jazm lam, la, nahiya, in da sauransu. Duka sauran huruf in dai yana ba da ma'ana. Saɓanin abinda nahawu ya ba wa haraf yana da bambanci da haraf a hurufin hija'iyya. Hurufin hija'iyya su wa'innan zallan huruf ɗin ne da ake gina yaren Larabci da su, su ne haraf, to ba su ake nufi ba. Akwai abinda Larabci nahawu, malaman nahawu suka bawa, suka ce mai haraf, wato shine wanda preposition, wanda shine ake haɗa a making sentence da shi. Preposition shine huruf. Wa harfin ja'a ma'ana. Falismu, shi suna, yuraf bil habbi wat tanwini. Shi suna ana gane shi da wato wasali ƙasa, habd, kasra kenan. Ana gane shi da wasali ƙasa ne, wa tanwini, da tanwin, wato wasila guda biyu, wasila guda biyu. Qalamun, kitabun, qara'atu kitaban, ra'aitu kitaban, akastu bi kitabin, da sauransu. Tanwin kenan ɗaya daga cikin alamomi da in dai muka ga wasali ƙasa, to suna ne. Duk inda muka gani wani kalma ya zo da wasali ƙasa, suna ne. Sai abu na biyu, duk inda muka kalma ta zo da tanwin, shi ma suna ne. Duk inda kalma ta zo da tanwin, suna ne. Ok, wa dukulul alif wal lami, shiga alifin da lam, alifun da lamun. Duk inda muka ga alifun da lamun sun shiga a cikin wata kalma, to wannan kalman.